Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dutsen cikin ruwa kashi na biyu. Wata rana ya shigo school ɗin da wuri, ya samu gurin zaman ɗalibai ya zauna kafin a gama gyara ofis ɗin da suke zama. Ganin ta tana ta sauri kamar ta kifa kanta a ƙasa, ya yi mamakin saurin me take haka. Abinda ba kowane malami ne ya gama zuwa ba, in ma tsoro take kar ta yi missing lecture. Wasu maza ya gani su biyu a bayanta, sai da ta kusa shan kwana ta tsaya ta juyo. Duk da rawar da jikinta yake yi, da ya kai hannu zai shafo fuskarta. Bata san sanda ta daga hannu ta bashi mari a fuska ba. Ni ba 'yar iska bace irin yadda kuke ma sauran mata, so mind yourself. Ta yi wucewa ta basa tsaye cike da takaici. Usman jiya ta yi matuƙar burge shi, ko ba komai ta kare martabar ta ƴa mace, ga nutsuwa a tattare da ita. Tun daga lokacin ya fara bibiyar ta a school har ya gano a wani department take, sai da ya sanya yake zuwa department ɗin, kuma class ɗinsu, ya shige cikinsu kamar ɗalibi. Presentation za su yi akan wani practical da suka yi, kuma an bashi me zai yi akai. To sai ka cika wani form da duk wani details ɗinka har da contact. Ana yi ga sunanta Naja'atu Abdulmu'iz Awwal. Kawai sai dai ta je ya faɗo sunanta, ta yi ta tunanin a ina ya santa. Ci gaban labari. Naja'atu kuwa tana sauka daga Napep, ₦100 ta bashi, ta shige gida da sauri, ko canjin mu ta tsaya karɓa ba. Allah ya taimake ta ba kowa a toilet, ta shige tana ta sauke numfashi. Sai da ta samu nutsuwarta ta dawo sannan ta fito, ta kula da mutane a falon innar. Harara innar ta biyo ta da shi, suka gaisa da mutanen ta cikin ɗaki. Wanda ya bige Kamal ne suka zo duba shi tare da 'yan gidansu. Mustapha ne ya ɗauko su, da maman tasu ta ce ba za ta hau tuƙin Muktar ba, sai ya ƙara hankali. Sai shi ya kwaso su huɗu da Iman. Mustapha ya bi Naja'atu da kallo kamar bai taɓa ganin mace ba. Hajiya Uwani ta ƙara bawa inna haƙuri tare da faɗin ganganci ne irin na yara, sai ta gaggawa cikin lamuransu. Inna ta ce, ai ba komai, haka Allah ya ƙaddaro sai ta faru. Ba wanda ya isa ya ƙetare hukuncin Ubangiji. Suka yi ta hira kamar sun daɗe da sanin juna. Muktar ko ya biyo Kamal da Didat, kamar wasu abokanansa. Didat ko sai farin ciki yake yi za a ɗana shi a mota. Sai dai sai da suka saki jiki da shi, da wayo da dabara ya tambaye sunan yayarsu, ƙaramar fa. Yayi Samiha? Kamal ya ce yana karkatar da kai. Samiha ya maimaita sunan, dan bai taɓa jin irin sunan ba. Ita ce ɗan yarinyar da bata fi shekaru 16 zuwa 17 ba, amma ta furta masa maganganu, ya shafo gemunsa. Yana tuno ta a lokacin da take tsiwa akan ya bige ƙaninta. Ya Mustapha ko yana ta baza idanu ya ga ta ina za ta bullo. Yarinyar da ko sunanta bai ji an ambata ba. Haka suka yi masa sallama suka tafi. Bayan sun cika su da abin arziki, da nufin sai Muktar in ya dawo mai da Kamal asibiti. A ƙofar da za ta sada da waje suka haɗu da Ibrahim suka yi musabaha. Muktar ya ce, Ismail, mun zo duba jikin Kamal ne. Ibrahim ya murmushi ya ce, Ibrahim ne, Ismail bai dawo ba. Da mamaki Muktar ya ce, amma kun yi tsananin kama. Ibrahim ya ce, ai twins ne mu. No wonder kamar yayi yawa. Suka yi sallama ya wuce, yana mamakin dama akwai 'yan biyu maza masu kama haka. Ƙarfe 2 na dare ta idar da sallolinta tana ta addu'a har ta idar. Jingina ta da jikin gadonsu, ta janyo hand out ɗinta na medical rehabilitation, tana ƙara bibiyarsa domin test ɗin course ɗin za su yi a wayewar garin. Vibration na huɗu kenan da wayar da ta yi, zaton ta alarm ɗin da ta saka ne, saɓanin tunanin da ta gani. Ba kuwa nan ba shi da bata san waye ba. Kira aka kuma yi, duk da haka bata yi receiving ba. Kuma waye ya gaji ya bari, da 30 daren nan a damu mutum da waya? Kamar za ta kashe wayan sai ta ajiye ta ci gaba da karatunta. Zum zum ta ji wayar ta yi, alamun shigowar saƙo. Barin ta ba tare da ta duba ba. Ba ita ta rantsa ba sai da ta yi sallah asuba, ko azkar ba ta iya ƙarasawa ba, bacci ya on gaba da ita. Ina ji yau yayin Naja ba za ta makaranta ba. Samiya ta faɗa tana gyara wa Salim safa kafarsa. Bayan sun karya suka yi ma inna sallama suka tafi school ɗinsu. Kunto Science Academy. Inna daga ta kammala gyaran ɗakin ta yi wa Kamal da wanka. Har 8:30 ba Naja ba alamunta. Ɗakin nasu ta shiga, can ta hango ta akan sallaya ta kudindine tana ta bacci abinta. Cikin ranta ta ce, ko lafiya? Bubuga ƙafar ta yi tana, yayi Salim, yayi Salim. Lafiya ki ta bacci baki da makaranta ne yau? A hanzarci Naja ta tashi tana faɗin, hasbunallah inna. Jiya karatu na zauna bayan na yi sallah bacci ya kwashe ni. Ta yi zumbar ta miƙe. Ta yana addu'a inna, test za mu kuma ƙarfe 9 za mu shiga. Bashi ta yi ban ɗaki ta yi wanka ko fita ba ta yi ba, a gurguje ta shirya cikin yellow jallabiya. Ta yane kanta da purple mayafi. Ruwan shayi kaɗai ta kurɓa ta yi waje tana ta addu'a. Yau ko tsayawa ba ta yi ba. Tana tafiya ta samu Napep ta shiga sai school. Da shigar ta makarantar Jidda Ja'o ta nema a waya. Ta sanar mata da venue ɗin da za a yi test ɗin. Tunda general course ne ba su kaɗai za su yi ba, har da 'yan wasu department ɗin. Kai tsaye ta yi A block.
Gaban ta yi mugun bugawa ganin mutane a tsaitsaye, gashi duk bata ga 'yan class ɗinsu ba. Sai da ta ƙarasa ta ji ashe venue ɗin ne ya cika. Aka fara rarraba su aka zo inda take, Kwankwasiya block aka ce su je. Duk da wata sai ta ji yau tana ta sauri. Gashi duk bata saba da wanda suke tare ba. Suka fara shigewa. Sai da ta fito da abubuwan da za ta test ɗin da su, sannan ta shiga. Ta ajiye school bag ɗinta, ta nemi seat ta zauna. Sai da duk suka nutsu sannan ta fahimci waye invigilator ɗin nasu. "To, dama wannan ba student ba ne?" Ta faɗi tana kallon shi. Cirif idanunsu ya haɗu da na juna. Saurin sun da kai ta yi, ta rubuta sunanta. Gani irin kallon da yake mata. Har ta kammala bata ƙara kallon inda yake ba. Da suka gama, ganin an fara submitting ya saka ita ma ta miƙa ta yi waje ba tare da ta kalle shi ba. Common room ta nufa ta ko su Jidda suna can, da bata gansu ba ta zauna zaman jiran su. Dan sai 12 suke da lecture. Wayar ta ɗauko tana duba lokaci. Alamu ta gani na message ɗin da bata buɗa ba. Gani tun ƙarfe 3 saura na dare aka turo saƙon. "Ki yi karatu sosai, kuma banda ruɗewa, Allah ya ba da sa'a." Abin da ta gani cikin saƙon kenan ba tare da ta gane me nan babba. Tana zaune har Jidda da Mimo suka ƙaraso. Suna ta comment akan test ɗin da aka yi yanzu. Ita ko sai murmusawa take. Mimo ta ce, "Ai dole ki dara, tunda ba mai takura ne yi muku invigilating ba," ta faɗa cikin sigar wasa. Ƙarar shigowar saƙo ne dakatar da ita daga dariyar da take. "Ko baki juyan text ɗin ba, duk da na ga kin yi saurin gamawa." Nan ba saƙon jiya ce, ita kuma bata san waye ba, kuma dai waye ya gaji ya bari, tunda ba amsa. Ya tsane fuska ta ajiye wayan tare da kishin gida, tana jin su Jidda suna ta surutu, ta yi musu shiru kamar mai bacci. Har bacci mai daɗi ya kwashe ta. Sai da 12 da suka tashe ta don su tafi class, za a shiga lecture. Yunwa ta ji tana sakaɗarta. Har sun shiga class, ganin malamin nasu bai karaso ba, wato Malam S Bala. Ta ce Jidda ta raka ta koda biskit ne ta siyo. Zaro ido Jidda ta yi ta ce, "So yake mi bi babu? Kin san S Bala baya missing yin lecture. Sai dai ya zo ko a makare." "Yunwa nake ji Jidda, ruwan tea kaɗai na kurɓa na fito. Kin ga in ya shigo ba lalle na fahimci karatun ba. Gashi ba fita zai yi da wuri ba. Bari in sauri na dawo, ga seat ɗina nan. In kuma kan na dawo ya shigo to shikenan." Biskit da ruwa ta siyo, aiko tana doso class ɗin ta ji muryarsa, tabbacin ya shigo. Juyawa kawai dai ta tafi masallaci, ta ci biskit ɗinta ta sha ruwa. Kun san dai rayuwar makaranta zuma da maɗaci ce, sai haƙuri. Ita dama ba mai sanya yawancin abincin cafeteria ce ba. Ko zuwa suka sai dai ta ci wainar fulawa, ita ma ba kullum ba. Sallah dai tana ta zaman jiran su, ba su suka fito ba sai 1:40 na rana. Ta ji takaici sosai na rashin samun lecture da bata yi ba. Suka yi sallah suka hau cin abinci su ma. Fita ta bar su ta tafi gurin Aminu, wani ɗan ajinsu, don ya koya mata abin da aka yi bata nan. Kafin 2:30 suka shiga lecture ɗinsu ta ƙarshe a ranar. Dr. Usman ko cewa ya a ransa yau sai ya bi ta ya gano a inda take. Wurin iyayenta tare da shi. Ji yake yayi mata a karo na biyu. Kiran gaggawa ne ya same shi daga ministry. Ya zo jikin mahaifinsa ya tashi. Hankali tashi ya tafi ba tare da yayi abin da ya kudurta ba. Sai 5 na yamma ta dawo gida. Kan ta yi komai sai da ta cika cikinta ta yi wanka. Tana zaune a barandar ƙofar fat ɗinsu ita da Didar da Kamal. An sa mai shimfiɗa a waje kafin magariba. Sai Samiya da Salima suna Islamiyya. Gani suka yi ana ta shigo da akwatuna har sai da aka shigo da guda bakwai. Inna ya hari sai kira ta bayan ya zira kansa a ƙofar ɗakin. "Ki fito, ga kayan lefen Labiba an fara kawo nata." "Masha Allah," inna ta ambata. Yace maza ne masu ka kawo. Ta furta, "Ai hakan yayi daidai. Allah ya sa alkhairi ya sa ai da mu. Saura naka," inji inna. Yace ai duk tare za a haɗa mu shida. Labiba, Musa, ni, Dauda, Nasar da Mabaruka duk za a yi. Kowa ya samu sauƙi. Yanzu ma jiran 'yan gidan saurayin su Mabaruka yake. Don komi a yi a tare. Gaskiya ya yi kyau hakan. Saka kayan Labiban tare da sanya albarka. Alhamis da yamma ba su da Islamiyya, Naja'atu tana ɗaki tana guga, Didat inna sun fita da shi. Samiya ce zaune ita da Kamal da ya fara takawa yanzu kaɗan kaɗan suna kallo. Sallama suka ji ta amsa, sai ganin wanda ya bige Kamal da mota ta yi. Shi da Salim sun shigo tare da ƙannansa Iman da Ummi. Amsa sallama ta tare da yi musu iso. Tunda da gansu da Salim ta san sai da suka gaisa da babansu ya ba su damar shigowa. Gaisawa suka yi bayan ta kawo musu ruwa. Muktar sai sa ta kallon ta yake. Shi da yarinyar tana burge shi da alamu ba za ta amshi raini ba. Yana ta saka zuci game da ita. Samiya kuwa suna ta hira karatu ita da Ummi. Har suka gane mate ne su. Kiran Naja'atu da suka gaisa ita ma ta sanar musu ai inna ba ta nan. Sun gode kuma Kamal ya ji sauƙi sosai. Sai dai addu'a Allah ya kiyaye gaba. Har suka yi sallama za su tafi, duk da Muktar ya so su dan zauna. Dan yau ta sake suna hira, ya fahimci ashe kallon kitse yake marogo. Sauƙin kai gare ta, amma zai ƙara gwadawa.
Shirye-shiryen biki ake ta yi ta kowane ɓangare, musamman gidan Alhaji Abdulmu'iz Awwal da suka daɗe ba su yi biki ba. Gashi kuma bikin mutum shida. Sauran 'yan matan gidan ma daban da su a auren, su ma ba a basu a baya ba, kamar su Samiya da Juwairiya sa'adta, sai Madina da Bahijja. Ita ko Naja'atu ba ta da sako mace sai namiji, hakan ya saka sai ta shiga cikin su Juwairiya. Duk da in ka gansu za ka yi tunanin sun girme ta, don sun fi ta jiki. Abubuwa suka haɗe mata don sun kusa fara exam ɗin first semester. Test test kawai suke zubawa. Tana dawowa daga makaranta ko wanka ba ta yi ba. Su Juwairiya kannan da suka saka ta a gaba sai sun tafi ƙunshi da salon. Da kira suka bari ta ci abinci suka tafi. Salon suka fara zuwa aka yi musu wash and set, ita kuma steaming aka yi mata. Daga nan suka tafi salon ta gidan ƙunshi. Aka yi musu lalle mai kyau ita da Naja. Ta fi son ja, shi kaɗai aka yi mata. Sai bayan magariba suka dawo gida. Gidan cike da mutane, jikokin gidan da baki na nesa da suka fara zuwa. Don gobe Alhamis za su fara event ɗin bikin da kamu. Gaggaisawa suka yi ta yi da ‘yan uwa, sannan ta yi ɗaki don ta yi wanka. Tunaninta ɗaya, gobe ƙarfe 2:30 bayo 2:14 practical zai musu test. Sun yi sun yi da safe, ya ce shi ma baya nan da safe. Haka suka haƙura. Yanzu ita ya za ta yi? Gashi in dai bata je wurin kamun ba abin zai zama magana. Haka dai tana ɗan duba manual ɗinta. Tana haɗa musu kayan sawa su tun kan gidan ya ƙara kacamewa da jama'a. Ƙarfe 2 ta shirya ta tafi makarantar, sai da ta gama roƙon inna. In Samiya sun dawo ta sa su jira ta su tafi tare. Da wuri za ta yi ta fito. Tsabar zumuɗi ma bakin lab ɗin da ta ta zauna, har sauran 'yan kala suka fara zuwa. Sai da ya ga sun tare sannan ya buɗe musu lab ɗin suka shiga. Bata taɓa tunanin test ɗin za ta yi sauƙi haka ba. Kafin 3:30 ta gama ta bayar. Sai da ta bari ta yi sallar la'asar sannan suka yi sallama da sujidda. Ta mun sallama kowa ya yi hanyarsa. A inda ta saba tsayawa a nan ta tsaya, gani ta yi an yi fakin da mota a gabanta. Bata dai fahimci ko waye ba. Juyar da kai dai tana taran Napep. Amincin Allah a gare ki, our future sonologist. Ta ji ya faɗa haka. Yau kuma ta nan ka bullo, ta faɗi a cikin ranta. Don ta gane murya. Juyawa ta cike da tsiwa. Wai kai dan Allah me na tare maka? Me kake so da ni? Duk komai nake yi idan ka akai. Tsayawa yayi kawai yana binta da ido. Ji yake kamar ya haɗa ta da ƙirjin shi ko ya rage abin da yake ji game da ita. For the second time, I'm deeply madly in love with you, Naja'atu. Gyara tsayawa yayi kamar ba daga bakin shi kalaman suka fito ba. Napep ta tsaye ta shige, don ita abin nashi ma ya fara ba ta tsoro. Kamar mara zuciya shi ma kuma yau bayan su. Ya ga ina take, don shi ta sama zai biyo mata. Ba irin samarin nan ne da za su tsaya suna ɓata ma yarinya lokaci ba. Daga baya kuma ya zo bai aure ta ba. Ya yi aniyar komai bisa tafarkin sunna zai bi shi, hatta zuwa zance sai ya fara gabatar da kansa gurin iyayenta, sannan zai kai kansa gare ta. Lafiya Allah saka kai gida, ta sauka ta bashi kuɗi. Shiga gida ta yi. Tun daga waje ta fara ganin yara sun sha ankon bikin, amma da manya, ana ta tafiya gurin, dan ba a gida za su yi ba. Yana daga cikin mota ya hango ta har ta shige gida. Kashe mota yi tare da gyara zama. Har sai sun fito ya ga kwalliyarta sannan zai wuce. Tab ɗin shi ya ɗauka ya fara buga Candy Crush, yana jin daɗin game ɗin cike da nishaɗi. ‘Yar boko sai yanzu? Ai sai ki sauri ki shirya an fara tafiya. Dan aka tafi sai dai ki hau Napep yaya. Habibu ki faɗin haka daga shigowarta. Gaisuwar ma bata ida amsawa ba ta hau sababi. Sun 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 ta wuce tana mai Allah ya kyauta. Ankon material suka yi iya matan gidan, kowace ta sha makeup. Can sai ga Naja'atu ta fito cikin material ɗin nasu, milk color da ratsin gold. Ɗinkin bubu, ta ɗau light makeup. Ta yana mayafinta golden akan kafaɗa, sai kamshi take. Tana gyara wa Didar takalmansu suka tafi. Ya Hafiz ne zai kai su ita da Juwairiya da su Bahijja. Fitowa ta ga duk motocin compound ɗin a cike suke. Waje ta fito, can ta gano su gefen gate ɗinsu, ta ji hannun Didar suka wuce. Tirjewa yana nuna mata abu shi sai ta siya mai. Juya ta ga ashe mai sani yogurt ne, kiransa ta yi zo ya bashi. Kamar zai gare shi ya dago, ganin ta yi ta yi kyau. Ashe haka take? Fata barakallahu a hasanal khaliqin. Da yaro ya gansu da alama abu ta sai mai suka wuce. Addu'a ya hauyi, Allah ya mallaka mai wannan halitta. A wurin biki amare sun sha kyau, shiga iri ɗaya suka yi. Bayan buɗe taro da addu'a aka hau shagalin biki. Ƙanni da yayin su suka yi rabon abinci da souvenir. Har aka kammala taro lafiya kowa ya koma gida. Ko su ja baban sun tafi gida ba, sai da aka mai da kowa sannan su ma suka tafi. Washe gari Juma'a, bayan sallar Juma'a, dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren 'ya'ya shida na Alhaji Abdulmu'iz a masallacin Juma'a na Sheikh Jafar. Da yake Alhaji mutum ne na mutane, sun ga mutane kuwa. Yau babu abin da za su yi sai dinner da angon Labiba Faruk suka shirya a Zara Event. Da yake ɗan unguwarsu ne, a bayan gidansa yake, mahaifinsu abokanai ne da babansu. Har kuma zumuncin ya ƙara ƙarfafuwa sallar auren 'ya'yan nasu. Bayan sallar isha'i ko motoci suka cika layin, da gani ka san bikin manya ne. 'Yan mata mata kawai aka gayyata, Sai yayin su wasu daga ciki. Sai Samiya 'yan mata sai shiri suke yi. Yayi Naja, yanzu ke kuwa ba za ki ba? Juwairiya ta ce, ban ni kawai Juwai, na gaji kuma kin san exam ce a gabana. Amma bari na shirya mu je shikenan. Yau yayan suka tafa. Zaman jiran ta suka yi, duk kowa sun tafi, suka yi kwalliya su mai ƙayatarwa. Sai gurin 8:30 suka isa, gani suka yi maza da yawa. Hakan ya saka duk suka yi da babban yafe. Duk da haka sai da wani ya kula su, Juwairiya yake ta bi, suka yi gaba suka bar su. Samiya kama an kira ta ta dago, taraf idan ta ya shiga nashi. Wutar ku ya saka mata ƙayataccen murmushi, ta suwaye ya nufi su, duk da ɗan tsorace Samiya take. Yi ta kamar bata gan shi ba. Salamu alaikum, yayi mu barka da dare, ya taro. Najatu ta yi mamakin me ya kawo shi nan. Abokin ango ne ni, ya ce, shi ya saka ku ga ganni ana. Ana tashin shagali ko kanwata? Kawai ta ce suka gaisa ya tafi. Haka aka gama shagalin bikin aka kai amare gidajensu. Su kuma angwaye duk kusa da gida za su zauna. Sai dai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya. Bayan sati 2, da taimakon Allah da jajircewa ta kammala exam ɗinta suka samu hutu. Hakan ya bata damar tafiya Gusau don zaga dangin innansu. Usman, yanzu gaba ɗaya ka ƙi aure saboda wani dalili naka na daban? Mahaifinsa Alhaji Bello ya faɗa yana daga kwance. Abu ba haka ne ba. So nake na tsaya da ƙafata ba irin yadda aka yi a baya ba. Insha Allah abu da na samu aiki, duk da mu aikin ba wuya yake ba, da akwai abin da nake jira. Kai dai ba yaro ba ne da za a yi ta lallaɓinka akan kai aure. Wani abin ba sai da auren ake samun sa ba? Ki yi haƙuri mama, addu'a dai za a ci gaba da taya mu. Wata ɗaliba ta ce amma na fi so a fara tura manya tukuna su tambayo. Kamun nan mun sasanta. Au, dama bata san kana yi ba? Mami ta ce. Ba haka ba ne mama, ta san ina santa. Kawai dai na fi son manya su shiga lamarin. To madalla Allah ya shige gaba. Baba ya ce, in na ƙara warwarewa za mu je da binai, sai a san abin yi akan lamarin. Gusau. A unguwar birnin ruwa ta yada zango gidan kakanninta ta sauka, wato gidan su innansu. Abin ka da jika ta samu karɓa da karamci irin na Zamfarawa, gashi dama ta daɗe bata zo ba. Hajiya Ummi mahaifiyar innansu mace mai kamala da sanin ya kamata. Ga riƙo da addini. Babban ɗanta ya gyara mata sashin ta kamar na amarya. Kawu Haruna kenan. A ce wasa lokaci ne gwara sai mata wata rana sai labari. Aka cika ta da kayan motsa baki su huce tuwon bula amala da miyan kuɓewa, shi ma irin ta Zamfarawa dai. Ta ci wanda za ta iya ta miƙe a kujera, tunda fashin sallah take. Sai cin yamma ta tashi ta yi wanka, ta hau ta yi ummin aikace-aikace, duk da tana da kishiya. Da mijinsa ya rasu aka raba musu gado ko aka ware mata ɓangarenta, ba tare da wani ya takura wani ba a cikinsu. Tun zuwan da Ja'atu kawu Saudi ya samu hutu, domin duk wani aikace-aikacen gidan shi yake yi. Tun da yanzu shi kaɗai ne da ya rage bai aure ba, komai baya bari ummin tasu ta yi. Girki, shara, wanke-wanke duk ya iya shi ke mata. Iyakaci ta yi wanka ta yi zamanta. Wata rana ma har mai yake shafa mata, komai sa a ɗakin yake. Gado ma biyu na ummin da nasa a gefe. Makaranta ce kawai ke raba su ko wata sabgar. Tun ummin na faɗa har ta gaji ta bar shi. Ta san da ya aure dole ya bar mata ɗakin. Zuwan da Ja'atu ne ma ya saka shi ya koma kwana a falon ummin, da ya wanka zai shirya ya fice. Naja'atu ba ƙaramin jin daɗin zaman gidan kakar tasu ta yi ba, sai da ta yi kwana 4 ba inda ta je. A ranar da ta yi kwana na 5 ne ma ta fara zaga sauran dangi. Gidan Gwaggo Balaraba kishiyar kakarsu ta fara zuwa ta yi ne. Suka yi ta hira abinsu. Ita ma ta bata tsarabar ta ta koma wajen Ummi. Washe gari ne ta je gidan kawo Haruna da kawo Bashir ƙaninsa. Shi ɗan Gwaggo Balaraba ne, da yake gida ɗaya suke zaune da nufin ta kwana 2 ko 3. Da zuwan ta kuwa suka gaggaisa da mutan gidan, Anti Khadija matar kawo Bashir ta karɓe ta hannu biyu, ta ce ta shiga ɗakin fatilar ta Anti Sumayya matar kawo Bashir su gaisa. Da shigar ta ɗakin suka gaisa da Anti Sumayya suka ɗan taɓa hira, ta tashi za ta koma ɗakin Anti Khadija. Matar kawo Bashir ɗin ta ce ta tsaya su gaisa da sista ɗinta. Hindu ta hau kiranta, sai da ta wajen su uku sannan ta amsa da yap. Tun a sanan Najatu ta sha jinin jikinta, to fa ita kuma na wace iri ce take zancen zucinta ita kadai. Fitowa Hindun ta cikin riga da siket na atamfa matsatsu irin ɗinkin nan, sai wani yatsuna take yi. Ki zo ku gaisa da Naja. Ba kuwa kuka kenan. A, baban Sadiq ce da ke Kano. Oh, sannu fa. Ya kike? Ta faɗi kamar an mata dole. Tana ta danna waya haɗe da cincin gam. Lafiya, Naja ta ce. Ta yi wa Anta Khadijan sallama. A bakin ƙofar falon suka gaci da Sadiq, babban ɗan kawo Haruna. Ja da baya ta bashi hanya ya wuce. Hannu ya miƙa da nufin ya kamo hannunta su gaisa, ta waske. Ita fa daman ba ta son haɗuwarsu, dan shi haka yake. Tun da ya je karatu gane ya dawo ya fara wannan ɗabi'ar. Sau da dama ma in ta gan shi ba ta yadda su keɓe tare. Domin shi kama mace ko hogin ɗin da ba komai ba ne a gurinsa ba.
A'a, ya Sadiq, kamar yadda kowa yake ce masa. Ashe kana gari? Murmushi ya sake ce, mutan Kano ne yau a gidan namu? Ai na kwana 2 ma, ta maida masa. Ko da yake ban je gidan Ummi ba kwana 2 da mun haɗu. Ya su kuli, ya su inna da kowa da kowa. Ina su ‘yan biyun inna? Alhamdulillah, kowa lafiya. Suna nan suna gaida ku. ‘Yan biyu ma Abeokuta za su tafi karatu. That's good. Haka ake so ai mu tara ‘yan boko da yawa a family. Ta ce, Allah dai ya sa albarka. Suka ji an ja tsaki. Ta wuce fu kamar wata iska. Hindu ce gani ya Sadiq da ta mato a kansa yanzu ya shigo ko inda take bai kalla ba saboda ganin wannan lange-langen cousin ɗin tasa. Za ta yi maganin sa amma. Naja'atu da ta ga haka ta yi sauran takaita hirarsu da kuma gurin Anti Sumayyan da suke kiranta da Momi. Kwana biyun da ta yi kowa sai san barka yake da zuwanta domin komai yi musu take yi ba ƙyashi ko bakin ciki. Saɓanin Hindu da ko kallon arziki ba ta samu daga gare ta. Duk wata hanya da za ta bi ta janye ya Sadiq tana yi. Shigan matsin ce kayan da za su bayyana tudu da kwaranta diyi take ko ya biye mata. Da zarar ya gana Naja zai rabu da ita. Naja ta mamakin hali irin na Hindu, ke gida ba na ubanki ba amma kin zo kin zage? Allah dai ya shirya. Tana yin kwana 5 ta yi shirin tafiya suka yi ban kwana. Duk da sun zo ta ƙara sati, ita kuwa ta ƙi yadda tunda hutun nata ba wani yawa ne da shi ba. Suka cika ta da kayan arziki. Anti Khadija ko kayan shafawa da makeup ta bata. Da kyar Hindu ta amsa sallamarta. Bayan Alhaji Bello Galadima ya samu sauƙi da ƙwarin jiki, da kansa ya je da Bine ya samu ƙannansa, Baba Saminu da Baba Sani, wanda yake kula da gidan idan baya nan. Ya sanar masa abin da yake tafa da shi. Duk da shi Baba Saminu ya so an haɗa auren zumunci da Maryam yarsa da Usman ɗin. Amma haka ya ja bakinsa ya yi shiru. Suka yi fatan alkhairi da nufin wani satin za su je cikin garin gidansu yarinyar da Usman ɗin yake so domin a yi zancen manya. Kawu Saudu ne ya ɗauko ta daga gidan Kawu Haruna. Duk da ta so ya kai ta unguwar Gada Biyu, gidan ƴan autarsa inna ta su mace, Anto suna. Ganin yamma ta yi ya ce ta bari gobe ta je, sai ta yi mata kwana 2 tunda sati 2 za ta yi. Da shiga su gidan, Ummi tana tsakar gida tana alwala, ta yi min sanda zuwa. Ita ma ta ajiye kayanta ta shiga bayi kama ruwa. Shi kuma Kawu Sa'udu ya yi waje. Alwala ta shige ɗakin Ummin suka zauna kan ata da sallar su jami'i. Bayan sallar sha'i sun gama cin abincin ita da Ummin, tuwon shinkafa ne da Kawu Sa'ud ɗin yayi kafin ya je ɗauko ta. Ya bin ma Ummi miyar shuwaka da ta ji nama zuƙu-zuƙu ta ƙarasa. Kwashe kayan ta maida kicin, ta dawo ta zauna suna kallo. Sallama suka ji, ta amsa tare da rage volume ɗin TV. Kawu Sa'ud ne tare da Yunus abokinsa, suka ƙarasa shigowa falon Umma. Har ƙasa ya duka ya gaida Umma. Malam Yunusa ne yau a gidan namu? Ya amsa da fara'ar shi. Bai lura da su biyu ke zauna ba, sai da ya ji sassanyen muryar Naja'atu har cikin kansa tana gaida shi. Amsa ya aka salance tare da kai idanunsa kanta. Wata kyakkyawar baƙar yarinya idanunsa suka gane mai, tamkar Sa'ud, sai dai shi ya fi ta haske da tsayi, duk inda aka yi jininsa ɗaya. Amma ya aka yi bai san ta ba, kuma bai taɓa ganin ta ba. Hararar sai tare da sun da kai ganin irin kallon da yake mata. Ɗakin Ummi ta yi nufin shiga. Kawu Sa'ud ya ce ta kawo masa abinci. Bayan da ta iyaka ta ɗauko flas guda biyu haɗe da plate da cokula. Ta kawo ta ajiye, sai da ya sa ta zuba musu sannan ta shige ciki. Dan duk ta takura da kallon da Yunus yake binta da shi. A wayewar garin ta shirya tsaf ta zauna zaman jiran Kawu Saud in zai kai ta Gada Biyu gidan Anto Suna ya je ya ɗauko mota a gidan da suke ajiyewa. Tsiya Ummin take ta mata dan ta ce mata ita ba ta da saurayi. An dai budurwar banza. Kamar ki a ce baki da saurayi ko dai korarsu kike? Haba dai Ummi, kawai ba ruwana da su. Gashi ni kuma ban da miji bare na jona masa ke. Allah ma ya kiyaye na aure tsoho. Ai kuwa dai ma ga irin mijin naki. Za ku ki gan shi zan kaɗe ɗe. Allah dai ya nuna mana wannan rana da zan ga auren yar jikalle. Assalamu alaikum, Salama Yunus ta katse su. Wa alaikum salam, Ummi ta ce shigo mana Malam Yunus. Ummi barka da safiya, ya gida? Alhamdulillah, ya mutan gidan? Lafiya lau, suna gaida ke. To madalla. Saurin ya je ɗauko mota a nan baya. Ka jira shi, gidan Husna ma zai kai Naja'atu. Sai a sannan Naja ta gaishe shi, ya amsa cike da fara'a. Ummi na dawo, Sa'ud ya ce, au, dan halak ya ƙi ambato. Ka ji shi ma ya dawo. A'a, abokina yaushe ka shigo? Ya miƙa mai hannu suka cafke. Fita ma zan yi, barin dan zuba ruwa. Dota, kina ina? Sauri kin ji bari in yi wanka. Kai kawo dan Allah ka bari in ka dawo ka yi. Ai ba wanda zai ganka. To ki haka zaki tafi baki wanka ba? Salam budurwata ta ganni ba wanka? Haka shikenan ma sai na ga an tantawa, ta faɗa tana murmushi. Ai kan ba ai haka ba. Yunus ya sako baki shi ma. Ki dai haƙuri kanwa mai yi wankan sai ya kai ki ko? Ni ma na yi rakiya. Shikenan kar ka daɗe kawo, suka fice na faɗin yanzu zai fito su je.
Ta ƙara tattare wa Ummi gidan duk da ba wani datti yayi ba. Ba su suka je gidan Husna ba sai wajen 12 na rana. Anti Husna ta yi matuƙar farin cikin zuwanta. Naja ta tausaya mata ganin tsohon cikin da ke jikinta, haihuwa yau ko gobe. Da suka gaisa, kawo Saudi ya mata sallama ya tafi, yana mamakin girman ciki irin na Husna. Alhamdulillah, to yan tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na uku. Ku ci kasancewa ta tsakar gida, ku cula da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci taya mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.